Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 16. Dadi ne ya kamo hannunta ya matso da ita kusa da shi, ya ce, "Mun," amsa masa ta yi da na'am. Ki haƙuri kin ji, ki bari mijinki ya abin da ya ga dama. Kin ga an riga an sa ranar aurensa, ba zai yi kyau ya je ya ce ya fasa ba saboda ke. Don haka kawai ki rungumi ƙaddara, ki bar wa Allah komai, kin ji? Ya yi maganar yana shafa kanta. A hankali ta gyaɗa kanta alamar ta yarda, amma ta ce, "Dadi, ka ce masa don Allah kada ya haɗa mu gida ɗaya da ita. Abin da ban gani ba ban ji ba ba zai dame ni ba, balle har ya kai ga saɓani tsakaninmu." Murmushi Mahmud ya yi, ya ce ya yi alkawari ba zai haɗa su gida ɗaya ba. Haka Dadi ya yi musu sulhu, sannan ya musu faɗa da nasiha. A daren ranar Mun ta haɗa kayanta ta bi mijinta. Mama kamar ta yi hauka tsabar baƙin ciki. Jawo Mun kunne ta yi akan kar ta ƙara takowa zuwa gidanta ko kuma ta kira ta a waya ko a jikin Mun ɗin. Dadi ba ƙaramin daɗi ya ji ba yadda Mun ta dawo kan hanya. Ummi ce ke waya da Abba, suna magana ne akan Aryan da matarsa. "Gaskiya hakan yayi, kar ki maida mata da motar yanzu. In ta kira ki ta tambaye ki akan motar, ki ce direba ya yi tafiya kuma Nana bata iya tuƙi ba. Shi Aryan ɗin ya riƙa kai ta makarantar. Da haka ina sa ran insha Allah za su samu kusanci da juna." Sun jima suna magana kafin Abba ya katse kiran. Hankalinta bai kwanta ba har yanzu. Ɗazu da rana ta yi magana da Nur kuma ta ji muryarta a shaƙe. Hakan yana nuna cewa kuka ta yi, amma ba ta so ta faɗa mata. Ita yanzu ta marasa yadda za ta yi. A idon Aryan dai kamar ta fara hango soyayyar Nur, amma ita Nur san ba haka ba ne, sai ma wani tsoronsa da take ji kamar wani mala'ika. Still dai ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, kuma alkawari ta ɗaukar wa kanta cewa cikin wata guda za ta daidaita tsakaninsu. Hutu ya Sharif ya ɗaukar wa kansa saboda Na'ima da ke fama da laulayi sosai. Komai na gidan shi ke mata, kuma ba komai take iya ci ba sai ‘yan wasu abubuwan. Sauƙinsa shine da weekend Hanan da Hanifa suna zuwa su taimaka mata. Sam baya gajiya da ɗawainiya da ita, sai ma wani soyayya da ke ƙara haɓaka a tsakaninsu. Wannan hutun da Sharif ya ɗauka ba ƙaramin ɓata wa Aryan rai ya yi ba. A wurinsa kawai yake sa ran samun shawara, gashi ko ya kira shi ba ɗagawa zai yi ba. Shi kuma har ga Allah ba zai je gidansa ba, kar ya je ya gano wa kansa abin takaici, ya hana shi bacci. Tunda shi ba samu zai yi daga wurin matarsa ba. Halin da ya barta a ciki yake tunani, Allah kaɗai ya sani ma ko ta ci abinci. Gaba ɗaya ranar ya kasa taɓuka komai a ofis. Ƙarfe 5:30 ta farka daga bacci, ko sallar la'asar ba ta yi ba. Shaf shaf ta miƙe ta shige toilet ta watsa ruwa, sannan ta fito da alwalarta ta kabbara sallah. Cikin sallan ta ji shigowar motarsa. Bayan ta idar ta zauna ta rabka tagumi. Ita ta ma gama yanke shawaran ba za ta tafi makaranta wannan satin ba. Ta san koma dai menene, weekend za a dawo mata da motarta, shikenan ta huta da wulakanci. Yunwa sosai take ji, rabonta da cin abinci tun safe, kuma tea da bread ne. Miƙewa ta yi ta nufi wardrobe ɗinta. Wani dogon rigar roba ta ɗauka, ta zura a jikinta, sannan ta ɗau hularsa ta sanya. Flat shoe ta sanya ta fito. Da ta iso kicin ɗin ta ma rasa me za ta dafa. Deciding ta yi ta girka jollof ɗin taliya. Cikin mintuna kaɗan ta gama haɗaɗɗiyar taliyarta, wadda ya ji kayan ciki da kayan lambu sai tashin ƙamshi yake. Milkshake ta haɗa, sannan ta fito zuwa dining. Zaman ta ke da wuya ta ji an ja kujerar da ke kusa da ita an zauna. Da farko har ta razana, amma ganin wane ne ya sa ta sakin jikinta, ta wani matse fuskarta babu alamar wasa. Tana tsoma fork za ta fara ci, ta ga shi ma ya zura nashi. Dama gashi tana kula da shi tun da safe. Ai bata san lokacin da ta ɓare baki ta fara kuka ba. Da abinci a bakinsa ya ma kasa haɗiyewa. Kawai sakin baki ya yi galala yana kallonta. Yanzu saboda ya ci mata abinci yasa take kuka? Nur fa ta dage sai kuka take yi kamar zare ranta ake yi. Gaba ɗaya kukanta ya hargitsa masa tunani. Wannan wani irin mutum ce? Yanzu tsabar yaranta, saboda an ce mutum abinci sai ya fara kuka sai ka ce wani last born? A hankali ya zare fork ɗinsa daga plate ɗin. Ya ɗau ruwa ya sha, sannan ya miƙe don ya ma rasa me zai ce mata. Gashi abincin ya masa daɗi kamar kar ya daina ci, amma gashi ta masa buƙulu. Tana ganin ya miƙe ya bar wurin, ta ɗau plate ɗinta da milkshake, ta shige kicin ta kulle ƙofa. Sai da ta gama ci tas ta wanke plate ɗin sannan ta fito. Lokacin har an fara kiran sallar mangariba. Haurawa sama ta yi ta shige ɗakinta don gabatar da sallah. Sai wuraren ƙarfe 10 ya dawo.
Hannunsa riƙe da ledoji guda biyu. Kicin ya shiga ya ɗau plate, sannan ya buɗe ledan da ya siyo. Burger da chicken wings ya juye a cikin plate ɗin. Ɗayan ledan kuma chips ne da banana smoothies. Yunwa yake ji sosai ba na wasa ba. Duk da cin abincin dare ba wani damunsa ya yi ba, amma yunwar yau ta daban ce. Ko dai kila saboda wani spoon ɗin da ya ci daga plate ɗin Nur ne ya ƙara masa yunwa, tunda ba ƙoshi ya yi ba. Burger ɗin ya ɗauka ya kai bakinsa ya ɗan gatsara kaɗan. Da ƙyar ya iya cinye na bakinsa, sai ya ji komai ma ya fita a ransa. Firij ya buɗe, ya sa abincin, sannan ya ɗau bottle water kawai ya sha ya fice daga kicin ɗin. Yanzu haka za su ci gaba da zama da ita? Shi da gidansa, amma a ce sai dai ta girka abin da take so kuma ta ci ita kaɗai? Dan ya sa cokali zai ci sai ta fashe masa da kuka? Gaskiya da sake, shi yanzu ba zai iya da wannan horon ba, tunda ya riga ya ɗanɗana daɗin abincinta. Ya zama dole ya san yadda zai gyara zamansu, tunda yanzu ya riga ya faɗa babu hanyar fitowa. Wanka ya shirya cikin kayan baccinsa, system ɗinsa ya ɗauka ya haye saman gadonsa. Tunani ya fara yi, mai ma zai fara searching. Google ya shiga ya rubuta "how to make a girl fall for you". A hankali ya fara karanta bayanan da aka fitar. Ɗaya an ce take her on a date, na biyu buy her flowers, na uku be nice to her, na huɗu say romantic words to her. Duk wannan abubuwan da ya karanta, abu biyu kawai ya iya ɗauka zai jarraba. Na ɗaya shine take her on a date, na biyu kuma be kind to her. A haka ya yi ta searching different ways to win a woman heart. Wasu ya ɗauka, wasu ya yi watsi da su. Sai kusan ƙarfe 12 sannan bacci ya sace shi. Ya bar laptop ɗin a kunne kan cinyarsa. Yau Friday, su Anti Aisha ke ta shirye-shirye. Mijinta wato baban Lubna zai dawo daga Port Harcourt. Su Lubna an yi karatun ta nutsu, dan babanta bai san duk wani shirmen da take yi ba. Hasali ma tsoronsa take ji, dan shi mutum ne mai zuciya da kuma addini. Ba zai taɓa bari wani daga cikin 'ya'yansa ya zama lalatacce ba. Amma kash, Lubna ta wuce tunaninsa, saboda goyon bayan da ta samu daga wurin mahaifiyarta. Ita ma Anti Aisha ta nutsu, sai gyare-gyare take yi har da ƙunshi da gyaran jiki. Masu aiki kam suna kaiwa da komowa wurin gyaran gidan da kuma girke-girke. In mutum ya ga Lubna zai rantse ma bata taɓa soyayya ba, balle har ta kai da sanyin ɗa namiji. Ta zama wani kamila tun ma kafin baban nata ya iso. Yau aka ɗaura auren Mahmud Jafar da amaryarsa Safiya Ahmad. Ko da labarin ya iso kunnen Mun, ba ƙaramin kuka ta sha ba, amma ta yi wa kanta alkawari ba za ta taɓa nuna gazawarta ba. Ba ƙaramin tausayi ta ba wa mutane ba, duk da yawancinsu ba su san dalilin ƙarin auren ba. Amma ganin su ai yayi wuri, saboda kwata-kwata aurensu wata 7 kenan. Wasu kuma zagin Mahmud suke yi, wai ya cika ruwan ido, shi yasa har ya yi mata kishiya kafin ta cika shekara 1 a gidansa. Set ɗin akwati guda aka yi wa Mun a matsayin danna ƙirji. Bayan sallan isha'i aka kai wa Mahmud amaryarsa gidansa da ke anguwar su mama wato Hotoro. Sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya. Washe gari, wasu zafafan restaurant ne masu kyau da tsari yake dubawa a waya. Wani daga cikinsu wadda shi ya fi sauran kyau da kuma tsada ya zaɓa. Inda ya kira masu kula da wurin ya making reservation na couple table. Bayan ya gama duk wani abun da ya kamata, ya miƙe ya ɗauki ɗin motarsa ya sauko babban falo. Shara take yi tana ‘yan kaɓe-kaɓe, haɗi da bin karatun da ke tashi cikin sifikun gidan. Tsayawa yana kallon ta kamar ya zo ta bayanta ya rungume ta, saboda wani irin ƙaunarta da yake yawo cikin zuciyarsa. Komai nata tana yin shi ne cikin natsuwa da kamala. A wani ɓangaren kuma za a kira ta da childish saboda abin da ta yi masa jiya. Yara kawai aka sani da rowa, amma gashi ita ma ta yi masa. Girgiza kai yayi ya saki murmushi sannan ya fice daga falon. Tana jin ya fita ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da aikinta. Shi ko yana fita ya wuce wani boutique. Yana cikin zagayawa idanunsa suka sauka kan wani kyakkyawar lafaya black color. Ya sha adon black stones. Sosai lafayar ta ɗau hankalinsa. Wata sales girl ya sa ta packaging masa kayan. Sannan ya ɗau wani half cover shoe, shi ma baƙi mai kyau, sai walwali yake gwanin ban sha'awa. Set ɗin jewelry ya siya, silver color masu tsadan gaske. Komai aka haɗa masa sannan ya biya bayan shi ma ya ɗau abubuwan da yake buƙata. Tun daga gida yake jin hayaniya a cikin gidan, da alama baƙi suka yi. Su Hanan ne da su Yasmin da Nana sai Anti Jamila. Ledojin siyayyarsa ya kwaso daga bayan mota sannan ya shigo ciki. Nana ce ta fara gaida shi sai sauran, shi kuma ya gaida Anti Jamila. Lokacin da ya shigo Nur bata falon, hala kicin ta shiga. Haurawa ya yi zuwa ɗakinsa. Ita kuma daidai ta fito daga kicin hannunta ɗauke da tire ɗin su kayan motsa baki. Kusan 10 minutes, amma Anti Jamila ta lura Nur ko motsawa bata yi ba, irin ko za ta je ta wa mijinta barka da zuwa ɗin nan. Miƙewa Anti Jamila ta yi ta shigo kicin ɗin, sannan ta kira Nur ɗin. "Habibti, gani," Nur ta faɗa. Kallon tsaf Anti Jamila ta yi wa Nur, wato dai har yanzu ba canji a zamansu kenan.
Gaskiya da sake. Baki ji mijinki ya dawo ba? Anti Jamila ta tambaye ta. Sarai Nur ta san ya dawo, amma da yake zaman ko in kula ake yi, shi yasa ma bata damu ba. Anti Jamila ta ce, "Yanzu fi sabilillahi Nur, irin tarbiyyar da muka baki kenan? Ko da ba kwa zaman lafiya da mijinki, kamata yayi a ce kin nuna a gaban ƙanwarsa? Idan wannan labarin ya kai kunnen mahaifiyarsa, kin san dai ba za ta ji daɗi ba ko? To yanzu ma ki shirya abin sha a tire, ki kai masa ɗakinsa." Turo baki gaba Nur ta yi, ta ce, "Habibti, ni fa ko ƙofar ɗakinsa ban taɓa knocking ba fa." Haɓa Anti Jamila ta riƙe tana kallon ikon Allah. Wa ke gyara masa ɗaki ya wanke masa bathroom? Kafaɗa ta ɗaga alamar bata sani ba. Duka Anti Jamila ta kai mata amma ta kauce. Haushi kamar ya kashe Anti Jamila. "Yanzu duk wannan wayon naki a banza ya tashi kenan? Duk ilimin da kike da shi a banza ya tashi? Kin fa san hakkin mijinki a kanki. Ko da ba kwa son juna sai ki riƙa masa wulakanci? Wallahi kin bani kunya, ban taɓa expecting haka daga gare ki ba." Tunda Anti Jamila ta fara magana jikinta ya yi sanyi. Dan faɗa sosai ta yi mata ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sun kai kusan mintuna 20 a kicin ɗin kafin ta sa Nur ta haɗo masa drink da ruwa a tire ta fito. Su Hanan suna ganin ta sun san ba lafiya ba, saboda yadda take turo bakinta gaba. Dariya suka tuntsure da shi, dukkansu suka haɗa baki wurin faɗin, "Matar yayarmu." Nurji ta yi kamar ta fasa ihu, haka ta wuce sama zuwa ɗakinsa. Ko da ta iso a bakin ƙofa ta tsaya, knocking ta yi amma ba a amsa ba, sai da ta ƙara sannan ta ji ya ce, "Who is there?" A hankali ta ce, "Ni ce." Aryan ko mamaki ya kama shi, mai kuma ta zo yi a ɗakinsa? Daga shi sai gajeren wando da singlet, zuwa yayi ya buɗe ƙofar. A tsaye ya ganta riƙe da tire ɗin juice, tun daga sama har ƙasa ya kalle ta. A zuciyarsa ya ce, "To, sabon salo." Matsawa ya bata hanya ta shiga, sannan ya rufe ƙofar. A bedside drawer ta ajiye masa sannan ta juyo za ta fita. Kawai ta ga mutum tsaye a bayanta. Rabawa ta yi ta gefensa za ta wuce, ya kamo hannunta. Ba zato ba tsammani kawai ta ji ya rungumo ta ta baya. Zuciyarta ne ya fara bugu da sauri da sauri. Hannunsa ya sa ya zagayo zuwa cikinta, ya fara goga mata sajensa a fatar wuyanta. Wani irin kasala ne ya sauka wa Nur. A hankali yake numfashi a wuyarta, ba ƙaramin kashe mata jiki yayi ba. Cikin sigar raɗa ya whispering mata a kunne, ya ce, "I am sorry, I am sorry for what I did yesterday. Ba zan ƙara ba, kin ji?" Wani irin ajiyar zuciya Nur ta sauke, don yadda ya yi maganar in a sexy tone ya bala'in saukar mata da mutuwar jiki. Yau shi ne ke bata haƙuri? Anya ba imposter ba ne? Basamude ne ke cewa ba zai ƙara ba? Tab, za a yi ruwa da ƙanƙara da alama. Wani irin sanyi ya ji a zuciyarsa. Yanzu abu ɗaya ya rage mai, shi ne maganar zuwa date. He is not sure ko za ta amince, amma gare ya jarraba ya gani. Hannu Nur ta sa ta ɓamɓare hannunsa da ke riƙe da ƙugunta. Gaba ɗaya jikinta sai ƙamshin turarensa yake, ga wani kasalar da take ji a jikin nata. Ledojin da ya siyo wannan kayan ya ɗauko ya miƙa mata, sannan ya ce, "Later in the evening, get ready, we are going somewhere." Kai kawai ta gyaɗa alamar to, sannan ta buɗe ƙofar ta fita da gudu. Tana fita ta tsaya a bakin ƙofar na wasu 'yan mintuna, tana sauke ajiyar zuciya. Me yasa ta kasa nuna masa fushinta da kuma rashin yarda da inda ya ce za su tafi? Duk muzuran da ta so yi masa sai ta kasa. Ga wani kwarjinin da ya mata lokaci guda. Kayanta ta shinshina, ta ji duk ƙamshin daddaɗan turarensa yake. Ɗakinta ta buɗe ta shiga, sannan ta aje kayan kan gado ta zauna, har yanzu jikinta ba ƙwari. Ba ta taɓa shiga irin wannan yanayin ba, ba ma ta san yadda za ta yi explaining ɗin abin da take ji ba. Ƙamshin turarensa shi ya fi shige mata ƙwaƙwalwa. Ƙamshi ne irin mai sanyaya zuciya, ba mai hayaniya ba. Tunda ta bar ɗakin jikinsa ba ƙwari, ga mararsa da ta ɗaure gam. Dole da shiga ya sakarwa kansa ruwan sanyi. Kusan mintuna 10 kafin ya fito da towel a ƙugunsa. Gaban dressing mirror ya tsaya yana ƙarewa kansa kallo. A hankali ya furta, "Angon Nur." Murmushi ya yi kafin ya ɗau mai ya fara shafawa. Shiryawa ya yi cikin gajeren wando da rigarsa, ya yi zamansa a ɗaki tunda ya san akwai baƙi a gidan. Wuraren ƙarfe 2 su Anti Jamila suka tafi. Kafin su tafi sai da ta ba wa Nur wasu turarurruka da gumba. Tun ma kafin su tafi, mutuniyar taku ta fara hambula gumbarta hankalinta kwance. Dariya kawai Anti Jamila take mata saboda ta san ranar ƙin dillanci na nan zuwa. Lokacin ne idonta zai raina fata in ta shiga hannun Oga Basamude. Kamar yadda ya faɗa mata, ƙarfe 8 na dare ta ɗau wankar lafayarta. Ta yi matuƙar kyau kamar wata amarya. Kafar ta sanye yake da takalmi half cover baƙi. Handbag ɗinta shi ma baƙi da ɗigon silver a jikin shi. Sarƙa ta sanya mai kyau da walwali silver color.
Sai ga matar Basamude tamkar wata shining armor. Bayan ta gama shiri, ta zauna a bakin gado tana jiran kiransa. Basamude fa an gama shiri cikin suit white color. Na cikinsa kuma black color da black tea. Sosai yayi wani irin shu'umin kyau mai tafiya da imanin mutum. Agogonsa na diamond white color ya sanya a tsintsiyar hannunsa. Takalminsa Toms black color ƙirar kamfanin Gucci. Ba ƙaramin haɗewa ya yi ba, abun ba a magana. Wayarsa ya ɗauko ya fito, sannan ya knocking ƙofar ɗakinta. Tsayuwa ya yi har lokacin da ta fito, ko kyaftawa baya yi, sai kallon ta yake kamar zai haɗiye ta. Ita ko kunyar yadda ya tsare ta da ido ne ya kama ta. Har tsawon mintuna 4 kafin ya yi escorting ɗinta ta wuce, shi kuma ya take mata baya. Mercedes ɗinsa fara mai kyau ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga, sannan ya tada motar suka bar gidan. Ita ko Nur kallon ikon Allah kawai take, to ina za su da wannan tsakar daren, ko dai wurin masu yankan kai zai kai ta? Tana cikin wannan tunanin suka iso harabar wani babban restaurant mai azabar kyau. Wurin nan ya haɗu iya haɗuwa, kuma daga ganinsa ka san masu hannu da shuni kaɗai ke iya zuwa wurin. Fitowa ya yi, sannan ya zagayo ya buɗe mata. Hannu ya miƙa mata alamar ta miƙa masa nata. Babu musu ta sanya ƙaramin hannunta cikin nasa. Wani irin shock suka ji a lokaci guda. Manaja ɗin wurin ne ya zo ya yi musu iso cikin restaurant ɗin. Ba ƙaramin haɗuwa cikin wurin ya yi ba. Dim light ne ta ko'ina a wurin. Just perfect for a romantic date. Slow music aka playing, inda ko'ina a wurin ya yi shiru, babu surutun mutane. Wani VIP space aka kai su, inda Aryan ya make reservation ɗinsa kenan, don kar wani ya dame su. Nur sai dai ido, ba ƙaramin burge ta wurin ya yi ba. Kujera ya ja mata sannan ta zauna, shi ma ya zagaya ya zauna yana facing ɗinta. Waiters uku ne suka shigo da trays na different dishes da beverages. Serving ɗinsu suka yi, sannan suka fice. Kunya duk ya rufe Nur, on a normal day ma kenan bata iya cin abinci a gabansa ba, balle kuma yanzu. Da ya lura cewa kunyarsa take ji, sai ya matso da kujerar dab da nata. Fork ya sa ya ɗebi stick meat ya nufi bakinta. Kallonsa ta yi, ya ɗaga mata girarsa. Da sauri ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsunta. "Ha!" ya faɗa tare da matsowa da fork ɗin daidai bakinta. A hankali ta buɗe bakinta, ya tsoma naman a ciki. Tana cikin taunawa ta shaƙe. Da sauri ya ɗau ruwa a cup ya kai bakinta. Sai da ya make sure ta sha sosai kafin ya cire. Ba ta wani ci abincin ba, don ba ma wani yunwa take ji ba. Shi ma ba wani ci ya yi ba, don a halin yanzu abincinta kaɗai ke masa daɗi. Wani button ya danna akan tebul ɗin. Within 2 minutes, waiters ɗin nan suka shigo suka clearing abincin gaba ɗaya. Tasowa ya matso kusa da ita, sannan ya tsuguna a ƙasa. Zaro ido ta yi tana kallonsa. Yo, abun mamaki ba dole ba. Ita fa har yanzu ta ƙi yarda da abin da idon ta ke gane mata. Amma dai bari ta ga iya gudun ruwansa. Wani ƙaramin box ya fidda daga aljihun suit ɗinsa. A hankali ya buɗe box ɗin. Wani farin haske ne ya fito daga ciki. Wani diamond ring ne mai azabar kyau, an rubuta kalmar N a jikinsa. Hannunta na dama ya kamo, sannan ya cire zoben ya sa a ring finger ɗinta. Sosai ya zauna a kan yatsar hannunta. "Nuwaira?" ya furta a hankali cikin raɗa har sai da tsikar jikinta ya miƙe. Murza hannunta yake yi a hankali kafin ya ƙara cewa, "I am sorry for all I did to you, knowing and unknowingly. Ba zan ƙara ba. Please forgive me." Ko kallonsa ta kasa yi saboda wani kunya da ya rufe ta. Yau Basamude ne ke furta wannan kalaman? Anya ba wani tarko yake shirya mata ba? Da ƙyar ta iya gyaɗa kanta alamar ta yafe masa. Still bai gamsu da amsar ta ba. Ya ce, "Are you sure kin yafe min?" Kai ta ƙara gyaɗa masa, kamar an sauke masa wani dutse a zuciyarsa. Murmushi ya yi har sai da dimples ɗinsa suka lotsa gefe biyu. Miƙewa ya yi, sannan ya miƙar da ita. Ba zato ba tsammani ta ji ya rungume ta sosai a ƙirjinsa. Wani daɗi yake ji har cikin ransa ba kaɗan ba. Ɗago haɓarta ya yi yana kallon cikin idanunta. Lumshe idanun nata ta yi a hankali ta ƙara buɗe su. Kallon sa ya maida kan cute lips ɗinta. Ƙara lumshe idanunta ta yi da ƙarfi don bata san mai zai biyo baya ba. Aiko kamar ta sani, ta ji saukar tattausar labbansa a kan nata. Lips ɗin nata na ƙasa ya kamo a hankali ya fara sucking cike da ƙwarewa. Sam ta ƙi buɗe bakinta, balle ya samu chance ɗin zura harshensa a ciki. Ya ɗau kusan mintuna 5 kafin ya raba bakinsa da nata. Kallon labban yake yi yadda ya jike da danshin saliva ɗinsa. Duk ya kashe mata gaɓoɓin jikinta. Murmushin jin daɗi ya yi kafin ya ce, "Mu tafi ko?" Gyaɗa kai ta yi. Handbag ɗinta da ke kan tebul ɗin ya ɗauka, sannan ya kamo hannunta suka fito daga wurin. Hankalin mutane sai ya koma kansu. Sun burge yawancin mutane a wurin. Kana kallon su kaga perfect match made in heaven. Kamar ɗazu, Yanzu ma shi ya buɗe mata ƙofar motar ta shige, sannan shi ma ya zagaya ya shiga. A hanya kuwa sai sakin murmushi yake yi time to time. Ita ko Nur abin duniya ya ishe ta. Allah Allah take ta koma gida, don gaba ɗaya ta rasa natsuwarta. Ko da suka iso gida bata jira ya buɗe mata ba, ta sauko da sauri ta shige ciki. Ɗakinta ta shiga ta fara rage kayan jikinta, ta shiga bathroom. Da ruwan zafi sosai ta yi wanka, don wani sanyi-sanyi take ji a cikin jikinta. Bayan ta gama ta ɗaura ƙaramin towel blue color iya cinyarta ta fito. Ta ma mance ƙofar ɗakinta a buɗe ta bar shi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.